أجمعين. يا إخواني الكرام، خطبتنا اليوم تتكلم بالنسبة أهمية الوقت. لابد أن نعرف أهمية أوقاتنا حتى نستفيد منها، لأن الأوقات ما هي في حياتنا ما هي إلا كمثل السحاب، ما هي إلا كمثل المطر. مهما نزل المطر لابد أن تنقطع، مهما كان السحاب لابد أن، وهي تمر مر السحاب. الأوقات كلها في حياتنا تمر مر السحاب. حتى استدلنا بحديث الإمام الحسن البصري. الإمام الحسن البصري has been reported saying, يا ابن آدم، إنما أنت أيام، وكلما ذهب يوم ذهب بعضه. إنما أنت أيام، أنت مثل الأيام، وكلما ذهب يوم ذهب بعضه. O son of Adam, you are the numbers of the day. Whenever one day goes away, whenever one day goes away, it is part of you that goes away. It is part of your energy that goes away. Whenever you allow any single day that you allow it to be wasted away in your life, so remember, it is part of you that goes. It is part of you that goes away, never to return again. So that's why you are supposed to try to look at your time and try to put your time into good use. You as a Muslim, try to benefit your time. Do not allow your time to be wasted away. You as a Muslim, try to benefit from your time because it is something that you're going to regret about it. When you are in your grave, on the day of judgment, you're going to regret about any time that you allow to be wasted away in your life. When you are regret, wouldn't benefit you at all on that day. Wouldn't benefit you. So try to benefit your time before you are, the Prophet said, benefit five things. اغتنم خمسا قبل خمس. Benefit five things before five things comes to you. Benefit from your time. Benefit from it. It's not going to remain with you. It's not going to stay any longer with you. So try to benefit from your time. إن شاء الله، نسأل الله أن يستفيد من هذه الأوقات التي أمرنا الله أن نستفيد منها، وأن نجعلها في حياتنا، وأن نجعل أوقاتنا كلها، أمورنا كلها حول الأوقات. يا إخوان، خطبتنا اليوم، خطبة tana magana akan muhimmancin lokaci, yadda Allah ya ba mu lokaci, mu yi amfani da shi, mu sanya shi a cikin aiki. Lokaci wani babban aba ce da ba ta jiran mu. Magabata sun amfani da lokacin su, sun ba shi muhimmanci. Imam Hassan al-Basri ya zo da riwaya, sun sallallahu ce kai amfani da lokacinka, lokaci baya jiran ka. Duk sanda ka bari kwana ɗaya ko kwana biyu da cikin lokacinka, to wani part ne na jikinka, wani part ne na al'amuranka suke tafiya wanda ba sa dawowa. In ka dubi magabata ba su wasa da lokaci ba, ba su wasa da sallah, sun san me suke yi, yaushe za su yi sallah, yaushe za su yi azumi, me za su aikata, yaushe za su yi bacci, yaushe za su kwanta, duk wannan sun tsara kayan su. Sabanin mu a yau lokacin, ba ruwan abubuwa muke ba tsari, ba ruwan lokaci. Ya kamata ga kowane musulmi ya karanta tarihin magabata ya gani suka ba da muhimmanci akan lokaci, suka sanya lokaci cikin al'umma, suka fa'idanta, suka yi rayuwa mai kyau. Za ka samu cikin su a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya samu sallah 40, sallah nawa? 40 da iqama, ka samu iqama 40. Kwana 40 ba sallah 40 kula da kyau. Ya ci sallah 40 kowa zai iya samu. Kwana 40 kana samun sallah, kowace sai ka samu iqama, da kai ake iqama a masallaci. An gane kwana 40 ba. Kenan duk yini sallah nawa? Sallah biyar. Wancan yini sallah har kwana 40. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a rubuta mutum bara'a biyu. Zai samu tsira guda biyu na lahira. Zai samu tsira daga munafunci. Allah ya sanya rubuta shi a cikin list wanda ba ya cikin munafukai. Zai samu tsira da bara'a da kuɓuta daga wuta a ranar kiyama. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan abu ne mai wahala kuke gani yanzu ko? Ba abu ne mai wuya. Su magabata ba wai ba iqama 40 ba. Sa'idu bin Musayyib shekara 40 yayi kiran sallah ma yana masallaci ake yin shi. Ba magana iqama ake ba. Ba iqama ba ne, shi kiran sallah ma ya ce shekarar sa 40 yana sallah a masallaci. Kiran sallah ma ba a taɓa kiran sallah ba cikin shekarar na 40 face yana a cikin masallaci a zaune. To mu fa yanzu, ni da kai muna iya samun yanzu iqama 40? Iqama 40 za mu iya samu? Abu ne mai wahala a wajen mu saboda me? Ba ma tsara lokaci. Lokaci abu ne mai tsada, mai muhimmanci a rayuwa, wanda baya jiran ka. Kuma Allah zai ma hisabi akan lokacin ka duk inda ka bata shi. Wannan idanun da Allah ya baka sai ya ma hisabi akan su, ya kai da su. Kalle kalle kai ko kana duba Alqur'ani, ya kai da jinka, ya kai inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ce duk sai na tambaye su, jinka, ganinka, komai, kafanka ina ka, duk sai ka yi bayani akai. Lokacin ka sai ka faɗi ina ka bata shi. Abu ne wanda za ka yi cizon yatsa, ranar kiyama ba yatsa ake cizo ba, hannu Allah ya ce, hannayenka, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. Mutum ya sa hannayensa ya sa a baki. Nan duniya ne, abin wasa ne duniya. Za ka sa yatsa ka ciza a bakinka. Dan kiyama hannayen ne gaba ɗaya za ka sukkuta, za ka zuba su, ka sanya su a cikin bakinka. Haka ake da na sani na lokaci ranar kiyama. Za ka yi da na sani lokacin da na sani ba da amfani. Kowa ya ƙoƙari wa kansa Qiyamul layl, ya amfana da lokacin sa, ya roƙi Allah ya masa albarka, ya yi sallah mai kyau, azumi mai kyau, ka yi ibada, ka sada zumunci, ka karanta alqur'ani, ka yi sadaka, duk abin da ka sani na lada ka tattara gaba ɗaya ka haɗa a rayuwanka don Allah ya mara rahama, don ka amfana da lokaci, kada lokacin ka tafi a banza. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداء الدين. اللهم ارحمنا بالقران واجعل لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته